A cikin watan Janairu, Sarkin Musulmi Muhammadu Tambari ya yi murabus. Hakan ya biyo bayan ziyarar da mataimakin gwamna mai kula da lardunan Arewa Cyril Wilson Alexander ya kai masa, tare da rakiyar Resident na Sokoto Backwell, domin sanar da shi a hukumance cewa an same shi da laifin amfani da ƙarfin ikonsa wurin cin hanci da rashawa da kuma zaluntar talakawansa. Haka kuma an same shi da laifin mu'amala da matsafa. Don haka yanzu ya rage ga gwamnan Najeriya da mataimakinsa na Arewa su yanke hukunci akan ko za a tuɓe shi daga sarautarsa ko kuma za a ɗauki wani matakin na daban. Bayan kwanaki 3 da wannan ganawan ne Sarkin Musulmin ya yi murabus. Daga nan ya tattara komatsansa ya yi hijira zuwa Yamai, babban birnin ƙasar Nijar, a cikin watan Fabrairu. Amma a watan Nuwamba sai ya koma Sokoto, sai dai gwamnatin mulkin mallaka bata amince da zamansa a garin ba, don haka ta tisa ƙeyarsa zuwa Kaduna. A ranar 17 ga Janairu masu zaɓen sarki suka hallara a Sokoto domin zaɓen sabon sarkin musulmi. Sai dai kafin zaɓen sai da suka nemi tabbaci daga Resident H.F. Backwell cewa ba zai yi musu abin da Resident Webster ya yi a shekarar 1924 ba, wato ya sauya sunan wanda suka zaɓa. Backwell ya tabbatar musu da haka, nan take suka zaɓi Hassan ɗan Mu'azu, tuɓaɓɓen sarkin Bauren Dange, wanda dama shi suka zaɓa a 1924. Wannan zaɓi ya saɓa da ra'ayin Turawa, domin kuwa tun 1927 aka same shi da laifin cin dukiyar haraji, aka kwance masa rawaninsa, sannan aka ɗaure shi shekaru 2 a kurkuku. Ko da yake gwamna Cameron da mataimakinsa na Arewa Alexander sun soki lamirin naɗa wanda aka taɓa kama da laifi a matsayin sarki, duk da haka sun amince da zaɓen Hassan domin neman goyon bayan talakawansa. Don haka, ranar 23 ga Nuwamba, gwamna Cameron ya miƙa Hassan ɗan Mu'azu sandan girma a matsayinsa na sabon sarkin musulmi.